A sake maimaitawa. Ƙarshen shekaran nan, shekara ta 2025 da muka kammala, yau ne darasinmu na farko a cikin 2026. To za mu yi waiwaye Adon tafiya daga fara tafsirin nan.
Adon tafiya.
Za mu kilgo nasarori guda 10 wanda muka ci sababiyar tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Alhamdulillah.
Daga cikin nasarorin nan guda 10, na farko akwai ban mamaki a cikinsu. Wai ashe akwai wutar da za a kunno ma masu da'awa addinin nan ya zama kai ya fara haɗuwa. Ka san abin da ya faru? Ka san sun ziyarce mu nan Katsina.
To.
Jiya sun yi darasi a Katsina. Ka san abin da shi Maji Daɗi ke bayani? Wai Maji Daɗi ne ke ba Baba na Jos kariya. Ka tuna fa irin abin da ke akwai tsakaninsu.
Ƙwarai kuwa.
Baraka da wuta da matsalolin da ke akwai, wanda ya kafa ƙungiyar ya yi kuka har ya gaji ya mutu, ya kasa haɗa kansu. Ba irin taron da ba a yi ba. Amma suka kasa haɗuwa, amma yanzu da suka ga wutar gashin su ta ko'ina ta kunno, saboda mu mun ce ba za mu taɓa Baba na Jos ba. Kuma muna nan akan ƙudurinmu ba za mu taɓa Baba na Jos ba, saboda yana da sauƙi sosai fiye da su.
Gaskiya ne.
To amma sai ya zama wai da muka kawo magana Baba na Jos, wai shi Maji Daɗi shi ke ba Baba na Jos kariya. Kaga wata nasara ce nan, akwai alama cewa kai zai haɗu a nan. Duk kukan da wanda ya kawo ƙungiyar ya yi ya kasa haɗa su, to Allah ya ji kanka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, gani nan zan haɗa ma kansu.
Ƙwarai kuwa.
Kai haƙuri, gani nan yana ba su wuta, zan haɗa ma kansu. Ka ji nasara ta ɗaya ko? Nasara ta biyu, yan ɗariƙa da aka yi shekara da shekaru ana kafirta su, ana mashirkantar da su, yau gashi an yadda su ma an ce suna daga cikin musulmi, a cikin musulmi ma an ce suna ɓangaren ahalus sunna, yau an yadda saboda ana neman haɗin kansu su ba da gudunmuwa a karya ya haya masu suka kahin su ma in an gama karya a dawo kansu.
Ƙwarai kuwa.
To sun riga sun gano ku. To yanzu yau cikin nasarar mu ta biyu, an yadda da musulunci iyayenmu 'yan ɗariƙa. Dama su ne malamanmu, su ne iyayenmu, su suka koya mana karatu. An kafirtar da su, an mushrikantar da su, an ce masallacin su ma masallaci ne na mushrikai, an kori mutane daga masallacin.
Ƙwarai
A aƙida su duk wanda ya sallah nan bai da sallah, wanda bai sallah ba kafiri ba kenan. To ƙarara sun ce kafirai ne, ba abin su sallah. To yau wutan masussuka ta sa an anshi musulunci 'yan ɗariƙa, an yadda su musulmi ne.
Ƙwarai kuwa.
Nasara ta biyu kenan daga cikin nasarori guda 10. Nasara ta uku shine irin kafirta 'yan maulidi da ake duk sadda watan maulidi ya kama. To ce ku ce ne mai zaman kanshi na watan maulidi, za a kama cewa maulidi kafirci ne, duk wanda ya ce mu akwai ma wanda ya wata kazaman magana kan maulidin, Allah ji kanshi, ya rasu.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba a manta ba?
An yi.
To da wutar wannan tafsirin Qur'ani bil Qur'an ta aka yi wannan maulidi aka kare shiru ba wannan kafirtawa.
Ƙwarai kuwa.
Kun mance waɗanda jirgi ya faɗa ma suna maulidi aka ce gara wanda da luwaɗi ma suke da yahi da zina.
Tabbas.
To amma ana fara tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, wannan wuta ya zama babu ita. Nawa kenan?
Uku kenan.
Uku. Na huɗu kuma mutanen Shi'a an sassafta masu ƙwarai da gaske.
Sosai.
Masu ƙarya suna irin yadda suke kafirta, suka tuna matsala ta same su ma fa tsakaninsu da gwamnati, aka kashe su suka riƙa cewa gara haka. Eh?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu wannan abun 'yan Shi'a sun samu sauƙi.
Sai.
Nawa kenan?
Hudu.
Kai, ba 'yan Shi'a kaɗai ba, na biyar, hatta Kiristoci da ƙa'ida duk sadda za a yi Kirsimati, to an kama yin tambayoyi da fatawa akan duk wanda ya ci abincin Kirsimati, in ya ci abincin shi ma ya zama kafiri. Duk sadda watan Kirsimati ya kama an kama wannan maganganun kenan. To bana ku ji yadda aka yi Kirsimatin nan sun mun lafiya kalau.
Ƙwarai ku.
Ba magana. Idan ka gama wata magana to sai dai a ɗauko tsohuwar magana ta wani sai a sa, amma wata dai sabuwar magana kan harkar maulid, kan harkar Kirsimati, bana ba a yi ba.
Haka yake. Ba Babu.
Nasara ce ta alama kan al'umma ya ci gaba da haɗuwa.
Ƙwarai kuwa. Biyar kenan.
Nasara ta shida, wato mutane yanzu sun san cewa dan mutum ya ƙayyade iyali a ɓangaren haihuwa, ya auri mata ya yi mata tsari na haihuwa, yanzu mutane sun fahimci ba kahurci ba ne. Da miyagun malamai sun ce duk wanda ya yi wannan abun wai kisan kai yayi, wai haramun ne, saba ma Allah ne wai ka ƙayyade iyali.
Ƙwarai kuwa.
To dalilin tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, yanzu an gane ƙayyade iyali ba laifi ba ne kwata kwata, ba wanda ka saba mawa.
Haka suka ce.
Tunda mun yi tambaya muka ce shi in aka ce kisan kai ne, wanda ka kashe nan namiji ne ko mace?
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Sannan kuma kai me hukuncin ka? Sannan in dai wannan ƙayyade iyali ne fa, duk wanda ya shekara 30 bai yi aure ba ya ƙayyade haihuwa fa.
Haka yake.
Saboda ai da ya yi aure tun 16 da ya haihu.
Haka yake.
To me yasa bai ba?
Duk ɗaya ne.
Duk ɗan shekara 30 ya yi ƙayyade haihuwa ko ya ƙi.
Gaskiya ne.
Haka budurwa ma da ta kai 'yan shekara 20, 25, ita ma ta yi amfani da ƙayyade haihuwa in ba ta yi aure ba.
Ƙwarai ko.
To ai ba laifi ba ne shi wannan abun. Saboda haka yanzu kowa ya gane ƙayyade haihuwa babu laifi a ciki. Bal rutato su ma baka ba su tarbiya ba, kawai ka zo unguwa kai ma yan unguwa kwatsa kwatsa ka bata musu unguwa, ka gurɓata zaman lahiyar wuri.
Ba tarbiyya.
Ba tarbiya, haramun ne ma.
Ƙwarai ko.
Wannan abun an ba tsoron faɗi shi da za a faɗi sai an kama kewaye kewaye. To yanzu dalilin tafsirin Qur'ani bil Qur'ani an gane ƙayyade iyali shi ya dace da zamantakewa mu a Afirka, shi zai zannar da kowa lafiya cikin yadda Allah. An gane wannan, an ba tsoron faɗi, saboda ni da Allah ya taimake ni ban tsoron ka ce min ko ba Yahude ko mushriki ko kafiri.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi man na kafirtawa ko tsinuwa yanzu, wallahi tsinuwa ka he ta bi layi, in ta bi layi ma he ta hau kanta wata.
Dole ne.
Sai dai ta hau ta wani, dan an riga an yi ta.
Gaskiya ne.
Ba ta aiki ne kwata kwata, ba ta ci, sai dai kaga ku tsine man in ƙara haske.
Haka yake, ai ba kan gaskiya ake
Eh mana, ai tsinuwa ce ta sharri. Na nawa kenan?
Shida.
Na bakwai. Yanzu duk inda suke suna jin tsoron karanta wani hadisi wanda ya batanci ga manzon Allah. Dole yanzu in za ka karanto hadisi sai ka yi taka tsantsan.
Ƙwarai.
Yanzu ne ya haya masa ya caɓo kugunka da hujja.
Gaskiya ne.
Saboda haka an samu sauƙi a cikin nasarori 10 da muka samu na tafsirin Qur'ani bil Qur'an. To na bakwai shine suna jin tsoron karanta duk wani hadisi da ya batanci ga manzon Allah yanzu. Suna tsoro, duk inda za ka suna yi, wallahi suna cikin shakku.
Gaskiya ne.
Nasara ta nawa?
Ta takwas.
Ta takwas shine mun kori maula 70% yanzu maula ta yi sauƙi. Saboda haka yanzu duk inda za su yi maulai ma a tsorace suke.
Ƙwarai.
Saboda a bata ku masu maulai kun karyata ba ku yadda da fatawata ba, to shi mai badawa in ya yadda fa?
Shi kenan.
Duk bala'in son ansa, duk yadda ka iya ansa, sai zama mai badawa ya ki yadda.
Sai an bada.
Shi yasa ni kan ma ku fahimta, in masu badawa suka fahimta ai ta kare.
Ba abin da za a Shi kenan.
Saboda duk yadda ka karanci ansa, dole ka bari mai badawa ya ba da, tunda ba kwata bace dai ansa ce ko?
Ƙwarai ko.
To a ce kai ƙwararre ne ɓangaren ansa, ka shahara in dai ansa ce ka iya, to sai zama mai badawa bai ba da ba.
Shi kenan. Ba abin da za a ansa.
Saboda haka yanzu an samu sauƙin maula sosai 70%.
Ƙwarai ko.
Ko kun ce kun ƙi bari, to masu badawa sun gane.
Ya tara.
Kaga ai Allah ya taimake mu, mu jihar mu da za mu zo mun sa allura. Eh, to mu je dai gaba.
Ya tara.
Sai na tara. Wato daga cikin nasarori 10 da muka samu na tafsirin Qur'ani bil Qur'an daga fara shi zuwa yanzu, nasarar mu ta tara shine mun maida su kan mumbari, yanzu sun ci gaba da wa'azi.
Ƙwarai ku.
Da sun bar yin wa'azi, sun gama, gani suke sun ƙare aiki, yanzu abin da ya rage kawai su ci gaba da yawon maula da shaƙatawa da zuwa ƙasashen waje, a je a shakata ƙasashen Turai a hotuna. Sun ɗauka sun gama aikin, sai muka maido su zero, abu ya dawo sabo.
Ƙwarai ku.
Dole yanzu sun koma kan mumbari, so suke su kafa da awai ta rushe.
Ta rushe.
Yadda suka dage a farko suka kafa ta, suka yi ta wa'azin mumbari, wa'azi ƙasa ƙasa, to yanzu a cikin wata ɗaya garuruwan da suka yi wa'azi suna da yawa.
Ƙwarai ko.
Kaga mun maido su kan mumbari, mun maido su zero. To mun taimake ku, kaga kun koma kan mumbari yanzu.
Ƙwarai ko.
Daga cikin nasarorin da aka samu nawa?
Tara.
Tara. Na 10 kuma, nasara ta 10 shine sun dawo karatun Qur'ani. Da kaga ba sa karatun Qur'ani tunda ba da Qur'anin suke dawa ba. Yanzu da suka zo suna so in za su kafa mana hujja sai sun riƙa hadawa da aya. To duk ayar da za su jawo sai sun karairaya ta, saboda su a zato suka karar da rayuwarsu. To yanzu sun dawo suna karatun Qur'ani dole.
To. Babban nasara ce.
Ala tilas.
Babban nasara ce.
Babban nasara ce, mun taimake ku kun dawo kuna karatun Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Saboda haka yana daga cikin nasarori guda 10 da muka samu daga fara tafsirul Qur'ani bil Qur'an A cikin wannan shekarar yanzu za mu fara 2026.
A wannan shekarar.